Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana 3 a filin Badar yana gode wa Allah subhanahu wataala.
A rana ta uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura sirdin raƙuminsa, ya je ya hau raƙuminsa, sai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna kallon sa.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan rijiyar inda aka jefa waɗannan mutane, yana kiran sunayensu: ya Gulam ibn Fulan, ya wane dan wane, ya kai Kutuba ibn Rabi'a, ya kai Shaiba ibn Rabi'a.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abinda nake faɗa muku shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Ni ka alƙawarin da Ubangiji ya min gaskiya ne. Yaya ku kuma abinda na faɗa muku shin gaskiya ne ko ƙarya ne?
Umar bin Khattab ya ce wa manzon Allah, ya kake magana da gangar jikin da bata da rai? Sai manzon Allah ya ce, wallahi ku ɗin nan ba ku fi su jin abin da nake faɗa musu ba a yanzu.
Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyatar da su da waɗannan kalmomin da yake faɗa musu, wato kalmomi na bakanta musu rai, sannan a